Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da kai kashi na 10. Ta saki dariya. Idan ya haɗa mu biyu muka ja masa fim ɗin gaba ɗaya, ina ganin abin zai fi bada citta. Shi ma dariya ya ce, ina fatan dai tuwo na yayi ready ko? Ta gyaɗa masa kanta. Na tabbatar yau santin ma da za ka yi sai ya fi na koyaushe. Ni ma a karan kaina na san yau girkin na musamman ne na maka zuma na. Amma yau tukuici na na daban ne. Dan na sha wahala ba 'yar kaɗan ba kafin na shawo kanta. Kuma har wasu tsaraba na kawo mata fa. Dudan ta ƙara kwantar min da hankalinka. Ta kashe masa ido ɗaya tana dariya. Ya yi murmushi ya shafa gefen fuskarta. Tsaraba me kika kawo mata? Faɗa min in ji. Ta harare shi. Allah sai ka sa ma in koma in ce mata mistake ne, ba shi ba ne, in karɓe abuna. Ah, sorry matar Fahad. Ai da ni kika yi, kuma I really really appreciate it. Tukwici kuma, in na shigo gobe zan baki mafi tsadar tukwici. Kin ji? Amma dai yanzu a yi min murmushi. Kar kuma a sa in shiga gida ina kiran Fina maimakon Bila. Aiki ya buɗe mana. Ta yi dariya. Ai kai baka da laifi, ko da yake an yafe maka tun kafin ka yi. Ya ɗan sunkuyo da kansa kaɗan. Godiya nake, ranki ya daɗe. Sai suka yi dariya gaba ɗayansu. Fahad bai shigo gidan ba sai da aka yi sallar magariba. Nabila kuwa ta cika ta yi fam, dan zuciya ta babu abin da bata saka mata ba game da daɗewar da ya yi. Gani take kamar ya tafi gidan Sifina tashi ne daga ya kai Nafisa gida. Ko kuma ma zaman sa a waje yana ta waya da ita, sai yanzu ya ga damar shigowa gida. Ya ƙaraso inda take zaune ya duka da kansa kaɗan ya yi kissing ɗin goshinta. Matata ta fita kowa, fashin kuma na menene haka matar Fahad? Bayan kuma na san ƙawar mu ta riga da ta yi settling ɗin komai a tsakaninmu. Ta watsa masa harara. Har yanzu haushinsa take ji a ranta. Musamman yanzu da ta kalli fuskarsa. Sai ta hango fuskar tsinanniyar Fina ita ma dab da shi yana kissing ɗin bakinta. Yana tsotsan miyanta kamar yadda ya faɗa. Ta rintsa idanunta tana ambaton sunan Allah. So take ta dake a wannan gabar, ta ɗauki shawarar Nafisa wajen nuna masa cewar komai ya wuce. Amma sai ta kasa. Take hawayen da bata shirya masa ba suka silalo akan fuskarta. Fahad ya zauna gefenta da sauri yana rungumo ta jikinsa. Subhanallah. Me kuma na yi masoyiya? Allah ya sa ba wani laifin na kuma yi ba. So take ta ƙwace jikinta amma sai ta dake. Ya sa hannu yana share mata hawayen. I am so sorry, Nabila. Na yi miki alƙawarin ba za ki kuma ji ba. Wannan ma kuskure ne. Allah ya huci zuciyarki. Ta ji daɗin kalamansa sosai. Sai ta ji da haushin nasa ya tafi. Ta sauke ajiyar zuciya tana ƙara shigewa jikinsa. Ya kawo bakinsa saitin kunnenta. Sarauniya Nabila ta. A yafe wa Fahad laifinsa, tunda ya ce ba zai kuma ba. Ta gyaɗa kanta a hankali. Sai ya kuma rungume ta sosai a jikinsa, shi ma yana sauke ajiyar zuciya. Cikin farin ciki suka ci tuwon shinkafa, miyar gyaɗa, wanda Nafisa ta zauna ta tsara musu, ko kuma in ce ta tsara masa. Banda santi babu abin da yake, ita kuma tana ta masa dariya. Tare suka kwashe komai suka je kicin suka wanke kamar yadda suka saba. Ranar koko kallo ma cewa ba za su yi ba, dan ya yi missing ɗinta sosai. Da haka suka rufe ko ina suka kashe komai, ya ɗauke ta kacokan suna dariya suka nufi ɗakinsa. Yadda suka kwana cikin farin ciki, haka suka tashi cikinsa. Fahad ƙwararre ne wajen iya sarrafa zuciyar mace, musamman ma macen da ta kasance ita ma tana cikin kogin soyayyarsa tsundum. Da haka a wannan dare, ya yi amfani da duk wata basira da Allah ya bashi, ya mantar da Nabila duk wani burbushin haushinsa da take ji. Ita kuma ta yi amfani da wannan damar wajen sa shi ya mata alƙawarurruka da dama, kuma ya yi mata ɗin. Da haka zuciyarta fes ta tashi a wannan safiyar, don daga yanayin kwalliya da kuma karin kumallon da ta haɗa musu, zai baka tabbacin tana cikin farin ciki. Ta yi duk iya ƙoƙarinta na ganin ta yakice sunan Fina daga zuciyarta da ma rayuwarta gaba ɗaya, kamar yadda Nafisa ta bata shawara. Kwana 3 tana ƙoƙarin bin diddiginsa a waya. Takan tashi da daddare ta yi ta bincikenta a wayarsa, amma har yanzu bata kuma samun komai ba. Lambar Fina ma ta yi ta neman ta a wayar babu. Da haka sai ta kuma kwantar da hankalinta da kuma ƙara samun tabbacin cewa Fahad ɗinta nata ne ita kaɗai. Yana zaune a madaidaicin ofis ɗinsa da ke cikin babban shagonsa. Ƙaramar wayarsa da ke ajiye a gefen teburi ta ɗauki ƙara. Ya kai hannunsa ya ɗauka yana kallon sunan da ke yawo a kan wayar. Sai kuma ya murmushi. Fitinanniya, ya faɗi a kan leɓensa, sannan ya ɗauki wayar. Mijin Nabila da Fina, cikin zaƙin muryarta ta faɗi a hankali. Fahad ya yi murmushi, ya jingina bayansa da kujerar da yake zaune a hankali. Kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya sauke numfashi. Wannan shi ne burina.
Aurenki kaɗai yanzu shine burina guda ɗaya da nake fatan Allah ya cika min. Ta saki wani marayan murmushi wanda Fahad ɗin ya ji shi a tsakiyar ƙwaƙwalwarsa, da haka ya limshe idanu da sauri. Ta riga ta gama sanin wane ne Fahad ta hanyar Nabila. Kusan duk wani sirri na Fahad ta gama saninsa. A yanzu kam ta san shi ma fiye da ita kanta Nabila. Me ya fi so a jikin mace? Me ya fi ɗauka hankalinsa? Duk ta sani a bakin Nabila. Don haka duk wata hanya da za ta kunna shi ta sani, kuma tana amfani da su daki-daki. Kamar mai masa busa ne a cikin wata murya wacce ta kuma ɗimauta shi. Ta ce, "Baby, yana son ganin ka yau don Allah. Ba zan iya ƙara kwana 2 ban sa ka idanuna ba. Ka zo in ganka ko da na minti 5 ne, ka ji zuma na." Ta ja kalmar ƙarshe da wani irin sauti. Ta san zai wuya ya tsallake wannan tarkon, domin ba ta tsammanin kowa wuyar matar shi ta san shi a yadda ita ta san shi yanzu. Ya ja numfashi yana jin komai yana kwance masa. Ya kama leɓensa na ƙasa yana tauna, idanunsa a rufe. Ya ce, "Ki bani minti 10 zan iso." Ta yi wani irin tsalle cike da murna. Ba ta yi tsammanin zai amince da wuri har haka ba. Ta ɗauka zai kawo mata maganar matarsa da ba a taɓa magana sau biyu da shi ba tare da ya kawo ta ba. Ta ce, "Ina jiran Kali, sai ka zo." Ba ta ɓata lokaci wurin hanzarin faɗawa wanka ba. Ta shirya cikin doguwar riga red made, baƙa, wacce ta kama ta sosai. Daga saman rigar wuyarta a buɗe take. An kama tsakiyar rigar wajen ƙirjinta da wata irin silver flowers. Ta ɗauko wandon da take ciko da shi na hips ta sa. Hakan ya sa rigar ta yi wa jikinta wani irin kyau domin shape ɗinta ya fito sosai. Musamman da yake tana amfani da brassiere mai babban soso. Sai ta cika ko'ina, masha Allah. Ta sa silver ɗin cap, ta saki kitsanta suka sako gadon bayanta. Shaf shaf ta yi simple makeup. Ba ta sa jan baki ba, sai silver lip gloss, leɓenta yana ta ƙyalli. Ta san Fahad ya fi son hakan. Tana fesa turare kiransa ya shigo. Ta yi murmushi ta ɗauka. "Ina waje," ya faɗi har lokacin muryarsa a shaƙe. Ta saki murmushi. "Welcome mijin Fina. Ka shiga ɗakin Yaya Naziru. A buɗe yake, ga ni nan tafi yanzu." Ta mai da turaren, ta ɗauki wata ‘yar ƙaramar kwalba da ke ajiye a gefe. Da alama ita ma turaren ne. Ta saki wani sassanyen murmushi tana kallon kwalba. Sai kuma ta buɗe a hankali ta dangwalo, ta murza a tafin hannunta. Ta kuma dangwalowa ta shafa a wuyanta da ƙirjinta, ta mai da murfin kwalbar ta rufe. Ta ɗauki hijabinta da ke ninke akan gado ta warware, ta saka ya saukar mata har ƙasa, sannan ta fice. Idanunsa na kan ƙofa ta shigo da sallama. Ta tsaya daga ƙofa tana jifansa da kyakkyawan murmushinta. Nafisa kyakkyawa ce sosai, domin ta fi Nabila kyau nesa ba kusa ba. Shi ma kallonta yake babu ko kyaftawa. Ta tako a hankali, kanta a ƙasa, bayan ta ɗan tura ƙofar ɗakin kaɗan. Ta zauna a gefensa ta tankwashe ƙafafunta ta sa hannu biyu ta tallafa fuskarta tana ta kallon shi. Sai kuma ta hure masa ido tana kyaɓe fuska. "Ni dai ka daina kallo na haka, kar ka ƙaran min da kyau na." Ya yi murmushi. "Ko ya ƙare ina son abuna a haka." Ta ce, "Ka tabbata?" Ya gyaɗa mata kansa. Sai ta yi murmushi. Ya sako daga kujerar ya dawo kusa da ita, ya lankwashe ƙafafunsa kamar yadda ta yi. "Magana nake so mu yi ta fahimta." Ta gyaɗa kanta kawai tana kallonsa. "Ina son Nabila Nafi. Ni da ke duk mun san haka. Don haka duk wani abu da zai gifta mara kyau a tsakanina da ita, ba na son shi ko kaɗan. Ba zan ɓoye miki ba, wasu lokutan nakan ji kamar rabuwa da ke shine mafi alkhairi a gare ni. Musamman idan na tuna aminta da ke tsakaninku. Idan na hasaso ranar da Nabila za ta san me ke tsakanina da ke. Amma kuma sai na ji kamar na baiwa kaina shawarar rabuwa da numfashina ne. Saboda ke ma ina son ki, kuma aurenki nake son yi. Hakan na nufin dukanku ina son ku. Ina son zama da ku a inuwa ɗaya. Amma Nafisa, ta yaya hakan zai kasance? Kin fi kowa sanin kishi irin na Nabila. Ni yanzu na ƙara tsorata ma wallahi akan abin nan da ya faru. Shi yasa na yanke shawarar za mu daina chat gaba ɗaya gudun ɓacin rana. Za mu daina waya kwata-kwata. Idan ina gida kuma babu text. Idan ina son magana da ke, ni da kaina zan kira ki. Na san za a rina." Nafi ta faɗa a ƙasan makoshinta. Ranta idan ya yi dubu ya gama ɓaci. Ta fahimci take-takensa amma sai ta dake. Cikin fuskar tausayi ta ce, "Ina ganin mu koma mota mai magana zai fi safe. Don Yaya Naziru ma yana gab da dawowa." Bata jira amsarsa ba ta miƙe ta yi gaba. Don haka shi ma dole ya miƙe bi bayanta. Sai da ta tabbatar ya rufe ƙofar mota sannan ta sa hannu ta zare dogon hijabin da ke jikinta. Wuyar riga ta cikin hijabin ya sauka ƙasa sosai, ƙirjinta ya fito ta sama. Cikin salo take ninke hijabin, tana matsowa jikinsa sosai, ta yadda koyaya ƙamshin turarenta zai shiga hancinsa.
Tana jin yadda idanunsa ke yawo a jikinta. Dama kuma wannan shine target ɗinta na farko. Da haka ta yi wani shi'umin murmushi ta gefen baki. Sai kuma ta kalle shi da idanunta da ta shanye su. Ta ce, "To menene mafita, Li? Amma dan Allah zan roƙi alfarma. A cikin mafitar kaka kawo maganar rabuwa da ni. Domin hankalina ma ba zai ɗauki hakan ba." Ya saki numfashi a hankali yana jin wata zazzafar soyayya tana fusgar zuciyarsa. Ni ma ba zan iya rabuwa da ke ba, Fina. Kamar yadda ba zan iya rabuwa da Nabila ba. Amma ban san ta yaya za mu ɓullo wa al'amarin ba. Ta ja ƙaramin tsaki a zuciyarta. Idan bai kira sunan Nabila ba, san baya jin daɗi. A sannu zan raba ka da ita, rabuwa ta har abada kuwa. Dan ba zan taɓa iya sharing ɗinka da wata ba. Bari dai in shiga gidan naka. A fili kuwa ta ce, "Fahad, Nabila ‘yar uwata ce, wacce nake jin ta kamar jini ɗaya muka fito. Ba na fatan rabuwarka da ita ko a mafarki ma, domin ita ma ƙawata tana son ka, so mai zafi. Ba dan soyayyarka da ta riga ta yi min da baibayin da ba zan iya kwance shi ba a lokacin da ban shirya ba, da ba zan taɓa auren mijin Nabila ba. Amma babu yadda zan yi, domin a haka ƙaddara ta ta zo. Idan na ce zan bar mata kai, na san mutuwa zan yi, Fahad. Wallahi ba zan iya ba." Ya rantsa idanunsa ya buɗe. Kafin ya yi wani abu, ya ji ta a jikinsa ta rungumo shi ta ɗora kanta akan kafaɗarsa. Ta zagaye shi da hannayenta, sai kuma ta fashe da kuka sosai. Wannan ya sa shi ma a dole ya ɗora kansa akan kafaɗarta, ya fara bubbuga bayanta alamun rarrashi. Ta yi wani irin shi'umin murmushi. So take shaƙi turaren nan da kyau, shi yasa ta yi masa haka. Ya kuwa shaƙa ɗin yadda ya kamata. Ta dinga sakin numfashi a wuyansa, tana murmushin mugunta ita kaɗai. Kafin wani lokaci ta gama kunna shi, sanda ya ɗago ta idanunsa duk sun kaɗa. Ya sa tafukan hannayensa ya tallabo fuskarta suna kallon juna. Ya sa hannu ɗaya ya ɗauki hawayen da ya fara sako mata yana girgiza kansa. "No, ba na so. Idan kika ɓata mu wannan tsadaddiyar kwalliya sai kin biya ni da abu mafi tsada kuma ba bashi." Ta saki ƙaramin murmushi tana taɓe baki. Shi ma sai ya murmushin ya kai bakinsa kan leɓenta, wanda tun ɗazu suke ta tsone masa ido. Ya tsotsa kaɗan. A tare suka sauke numfashi, ya ce, "Sai na yi wa Fahad bulala, tunda ya sa matata kuka. Ko dai a yi masa afuwa ne tunda sunanmu ɗaya da shi." Ta gyaɗa kanta, ya ce, "To an yi masa, amma idan ya sake babu afuwa. Kin san me zai faru yanzu?" Ta girgiza kanta, ya ce, "Yauwa, yanzu ki je gida ki nutsu, ki sama mana mafita a hankali. Na amince duk abin da kika yanke da shi za mu yi amfani. Ki kwantar min da hankalinki. Ba na son wannan kukan, kin ji?" Ta gyaɗa kanta, sai ta duka kaɗan ta ɗauko wayarta da ta tura ta a ƙasan mota da ganga, ta yadda zai hango ƙirjinta sosai, kuma ya hango ɗin. Sannan ta ɗago cikin sanyin jiki, za ta yi magana ya haɗe bakin su wuri ɗaya. Waiwaye. Nabila da Nafisa, ƙawancensu ya samo asali ne tun a makarantar Islamiyya, don ba su wuce 'yan shekara 10 zuwa 11 ba. Kasancewarsu su biyun yara ne masu hazaƙa a kaf ajinsu, ya sa suke zama a seat ɗaya. Nafisa ce ke amsar first position, Nabila kuma second. A ajin hadda ma kusan dai su ne ƙwaron ajin, don duk wata musabaka da su ake halarta su biyun, kuma su suke ɗaukan first and second. Sai dai a wannan fannin Nabila ita ce a gaba, ita ce ke ɗaukar first. Nabila ta fi Nafisa iya karanta Alƙur'ani nesa ba kusa ba. Dan a wata musabakar ma, in Nabila ta ci first position, to Nafisa za ka iya samo ta a na shida ko bakwai. Sai dai duk wata kyauta da aka baiwa Nabila, to tare suke raba shi ita da Nafisa, ko menene kuwa. Tun ma kafin kowannensu ya je gida za su raba abinsu. Kamar yadda kullum shekarunsu suke ƙaruwa, haka shakuwa da kuma soyayyar juna take ƙaruwa a zuciyoyinsu. Duk wanda ya san Nabila ya san Nafisa, haka nan duk wanda ya san Nafi ya san Nabila. Iyayen Nafisa suna da rufin asiri daidai gwargwado, domin mahaifinta Alhaji Bashir mai atamfa, tsohon ɗan kasuwa ne, wanda a zamanin da ya yi kuɗi, yana da manyan shaguna da stores na atamfofi a cikin Central Market. Kafin daga baya kuma sai abubuwa suka ɗan taɓarɓare, ɗaya bayan ɗaya ta sai da shaguna har ya rasa su gaba ɗaya. Ƙarshe ya koma kasuwar dattawa da ke can hayar gasa, ya samu shago yake sai da atamfofi a can. Nan ɗin ma ba laifi, yana samun rufin asiri. Sai dai da yake an saba kama manyan kuɗaɗe ne, sannan a lokacin kuma 'ya'yansa maza guda uku duk sun girma sun ajiye iyalai. Da haka kusan duk su ne suke ɗaukan nauyin gidan mafi yawan lokuta. Wannan shine sauƙinsa. Saɓanin Nabila, mahaifinta dattijon ƙwarai ne mai ƙoƙarin neman na kansa. Duk inda za a kira talaka za a sa Malam Suleiman mai kiran sallah. Sai dai talaka ne mai zuciyar nema ƙwarai. Yana amsa sunan Malam Suleiman mai kiran sallah a unguwan ne, Saboda tsawon shekarun da ya yi a unguwar shine mai kiran sallah a babban masallacin unguwar tasu. Yana da shago a nan cikin unguwar na kayan masarufi, kuma daidai samun talaka yana samu kuma a ci a sha a gidansa, irin dai ce matalaka. Hakanan kuma ba a taɓa sauke tukunya a gidansa ba, ko babu daɗi dai ana ci haka nan. Gidan haya suke zaune, amma su kaɗai ne a gidan, da yake ƙarami ne sosai, duka ɗakuna uku ne. Nabila da ƙaramar ƙanwata Sara suna amfani da ɗaya, yayyanta maza uku da ƙannanta biyu suna amfani da ɗaya, sai mata gida da ke amfani da ɗaya. Su biyar mahaifiyarsa ta haifa kafin Allah ya mata rasuwa. Babban yayansa namiji ne Umar, sai Usman, sai Nabila, sai ƙannanta Abubakar da Aliyu, sai ‘ya'yan Sadiya matar mahaifin nasu guda biyu, ɗaya namiji ɗaya mace. Sara ita ce babba, sai Abdallah ƙaninta. A lokacin da shekarun Nabila da Nafi suka kai na ‘yan matanci, Nafi tana da farin jinin samari domin Nafisa kyakkyawa ce ba ƙarya. In har za su fita, to lallai sai an biyo Nafisa. Hakan kuma yana sa ta ji cewa ita ɗin ita ce fa. Nafi kyakkyawa ce ta gaske, domin su Fulani ne na usul. Duk ‘yan uwanta ma haka suke farare kyawawa. Yayin da Nabila kai tsaye za a kira ta da mummuna idan har ta jera tare da Nafisa. Tana da irin nata kyan, tunda ba a mummunan mace, sai dai in babu gyara. Ita ba baƙa ba ce, amma kuma ba fara ba. Sannan ba ta da hanci, sai dai na shan iska irin nawa. In ji marubuciya kenan. Tana da irin nata kyan daidai gwargwado, amma Nafisa ta yi mata fintinkau a kyau, sai dai kyan nata iyaka fuskarta ne kawai. San ba ta da diri mai kyau, a tsaye take kamar wan. Amma da yake yanzu zamani ne na ciko fonsto, idan ka ganta komai masha Allah, sama da ƙasa duk a cike yake. Da haka mazan ke binta kamar mayu, ita kuma tana juya su kamar waina. Nabila kan kusan ita za a ce har a lokacin babu wani namiji ɗaya da ya taɓa furta kalmar so a gare ta. Duk da hakan yana ɗan damunta, amma ba wani can ba, saboda lokacin auren nasu dama bai yi ba, tunda har lokacin suna aji huɗu ne a sakandare, wato SS1. Wata rana Nabila tana tsaka da karatun exams a tsakar gida, ta maƙala ‘yar ƙaramar wayar ta torchlight a kanta, da yake an yanke musu wuta. Yaro ya sallama ya ce wai ana kiran Nabila a waje. Abu ne wanda bata taɓa jinsa ba. Da haka sai da gabanta ya faɗi. Ta yi shiru har sai da yaron ya koma maimaitawa. Ta ce in jiwa. Ya ce ni ma ban sani ba. Ta yi shiru sai kuma ta ce ka ce ina zuwa. Ta jima a zaune tana saƙa da warwara har sai da ƙananta Abubakar wanda shine ke binta ya ce Anti Nabila, kar fa saurayin ya tafi. Ta harare shi tana faɗin ya tafi ɗin mana, dama ni na kawo shi. Ta tashi ta shiga ɗaki ta sauya ƙaramin hijabin da ke jikinta ta sa dogo. Ta shafa turaren ta ɗan ɗure kaɗan sannan ta fita. Ba wani zaman mutunci suke da matar uban ba. Ta san koda ta faɗa mata za ta fita, banza za ta yi da ita. Kuma babansu bai dawo ba, don haka ta fita kawai. Sai da ta tsaya ta yi ta waige-waige, ta ga mutum ɗaya ne dai a dakalin ƙofar gidan nasu, sannan ta ƙarasa wurinsa da sallama. Ta ma kafin ta ƙarasa ƙamshi mai ɗan karen daɗi ya doki hancinta. Ta zauna nesa da shi kaɗan, ta gaida shi kanta a ƙasa. Ya yi dariya, yau kuma ni ake kunya Anti Nabila. Ta ɗago da sauri sai kuma ta buɗe baki. Fansi, dama kai ne? Ya gyaɗa kansa yana murmushi. Sai ta yi masa murmushi, ta ce Allah yadda ka zauna ka kame kamar wanda ya zo hira. Ya ce ai hirar na zo. A'a ina nufin fa kamar wanda ya zo wurin budurwarsa. Ya ce eh mana wurin budurwata Nabila na zo, wacce na jima ina da kwan soyayyata. Sai yanzu da na ga son zai min illa na zo na fesar da shi a inda ya dace. Ta kalle shi sai ta yi shiru kawai. Dan a sigar wasa ya faɗi magana. Fahad ɗan nan cikin unguwarsu ne. Shi ma mahaifinsa dattijo ne dan abokin babanta ne, kuma malamin addini ne. Sai dai su suna da rufin asiri babu laifi. Dan su gidan kansu suke kuma mai ɗan kyau. Sun saba da Nabila sosai, dan tun ba ta sakar masa fuska har ta saki suke gaisawa. Wasu lokutan ma yakan tsokane ta. Sai dai iyaka tsokanar tashi ta fannin karatunta ne. Ya taɓa halatta wurin rufe musabaƙarsu, da yake malamin haddan nasa abokinsa ne. A wurin rufewar ita kuma aka kira ta ta buɗe taro da karatu. Tun daga rana yake tsokanarta idan suka haɗu. Sai ya ce Anti Nabila zan zo ɗaukan karatu fa. Ko kuma ya ce Anti Nabila mai zaƙin murya. Ko kuma Anti Nabila hadda. Ire-iren waɗannan, ita kuma sai ta yi murmushi kawai. Ya katse mata tunaninta, da gaske nake Nabila, na jima ina son ki, amma sai nake ganin kamar kin fi ƙarfina, kamar ko na zo ba za ki saurare ni ba. Ta kalle shi da gefen ido, sai ta ji kamar zagin ta maye.
Kamar Fahad ɗan gayu da shi? Tana sane da yadda 'yan matan unguwarsu ke son sa. Kowace so take zo ya ce yana son ta, duk da ba kuɗi gare shi ba. Ɗinki yake irin na mata, irin mayan nan. Ya iya ɗinki sosai, amma ya yi karatu zuwa matakin difloma ya tsaya. Ya ce, ki yi magana mana please. Jiya fa ko bacci ban yi ba. Kwana ne ina bita na kalaman da zan zo na tsara ki da su. Amma ina ganin ki duk sai na ji sun gudu. Ta yi murmushi, au tsara na ma ka zo za ka yi ashe. Shi kuma ya dariya. Ya mana, so nake idan na zauna na tsara ki, ta yadda kafin in bar ƙofar gidan nan sai kin faɗa da bakin ki cewa ina son ka Fancy. Amma kin ga duk kalaman na sun gudu saboda kwarjinin da kika yi musu. Ta girgiza kanta kawai. Dama ta san Fahad sarkin barkwanci ne na gaske. Fahad bai bar gidan su Nabila ba sai da ya tabbatar da ta saki jikinta da shi sosai. Yana ta yi mata abin dariya, ita kuma tana ta dariya. Ya ba ta turaren da ya kawo mata, amma fur ta ƙi karɓa. Ƙarshe ma sai ta shige gida ta bar shi a nan. Dan daga ranar kuma soyayya ta ƙulla a tsakanin Fahad Fancy, kamar yadda samarin unguwar ke kiransa. Duk da kushewar da Nafisa ta yi ta masa, cewar ba wani aurenta zai yi ba, da ganin shi mayaudari ne. Akwai lokacin da kai tsaye Nafisa ta ce wa Nabila, ke, wai ba za ki rabu da wannan ɗan yaudarar ba ne? A ganin ki wannan son ki yake da gaske? Ke ma kin san ai ba ajin ki ba ne. Kina ganin yadda ‘yan mata kyawawa suke shiga shagon shi, amma ya bige a kanki? Gaskiya baki da hankali wallahi. Nabila ta ji zafin maganar, amma kuma da ta zauna ta yi tunani, sai ta ga gaskiya ta faɗa mata. Kuma ko ita ma shi yasa farkon zuwansa ta ƙi sakin jiki da shi, saboda ta san ba ajinta ba ne ɗin. Da gaske kyawawan 'yan mata ne ke zarya a shagonsa wurin kawo ɗinkuna da kuma karɓa. Amma daga baya, yadda ta ga duk irin share shin da take yi, ya ƙi ya zuciya ya rabu da ita, yana nan manne da ita, kuma kullum jaddada mata irin son da yake mata yake yi. Hakan yasa ta sakankance da gaske son nata yake. Amma maganar Nafisa ya dawo da ita cikin hayyacinta. Tabbas Fahad yaudarar ta kawai yake yi. Dan ko makaho ya shafa, ya san shi ɗin ba ajinta ba ne. A ranar ta ci kukanta ta ƙoshi domin ta faɗa tarkon Fahad, wanda ita bata ma san lokacin da hakan ya faru ba. Kuma ta san ba ita ba ma, komai haɗuwar mace sai Fahad ya kwaye mata, saboda ya kai duk yadda ake son saurayi ya kai. To, dama wannan yana da ɗaya daga cikin irin ƙalubalen auren namiji celebrity ko kyakkyawa. Saboda ko yana so ko baya so sai mata sun mu'amalance shi. Don haka ke mace, ruwanki ne ki aure shi a hakan? Ruwanki ne kuma ki ce kin haƙura, don kuwa kowa sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Sai dai duk da haka, daga Fancy har Fina ba su yi halin ƙwarai ba. Kuma muna nan biye mu ga yadda za ta kasance. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.